Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da zan ƙara kan maganar da Hajiya Hafsa ta yi na cin zarafi, abubuwan in mun ka duba sun shahi ta kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Ba wai ɗaukar ɗiya a hita da su ba, ko cikin gida uwaye kansu suna iya cin zarafin ɗiyansu.
Ba tare da sun sani ba ko
Ba tare da sun sani ba, kuma ba su ganin kamar abin illa ce. Misali,
Wato mutum yakan ci zarafi bai ma san cin
bai ma san ya ci ba, wani kuma zai ci ɗin ne da gangan, ya sani haka ɗin babu daɗi, ko da shi za a yi mashin zai ji bai son haka nan. Misali, cin zarafi cikin gida, kana da ɗiyanka, sai ka ware maza. Misali, sai ka ce su su tafi su riƙa karatu, matan nan sai a bar su cikin gida, su ne za su zama 'yan aikin gida. Za ka ga ɗa namiji ya zama shafaffe da mai, ya tai makaranta, da ya dawo ya tafi zuwa buga ƙwallo, shi ke na aiki na. Ita ko in har Allah ya taimake ta an tura ta makaranta, to za ka ga da ta dawo dama akwai wanke-wanke, akwai shara, akwai dafa abinci, in ɗebo ruwa ne ita za ta yi shi. Ƙarshen ta shi wannan ma ya zama ƙananta ne, amma za ka ga ya ci abinci ya bar kwanon nan inda ya ci, sai dai ita ta zo ta ɗauka ta ce ta haɗa ta wanwanke. Kaga muna ganin cewa ayyukan gida gaba ɗaya mata ya kamata su yi shi ba maza ba, wanda ya kamata kuma a ce wannan aikin maza su ma duk an haɗa su an yi. Kaga an ci zarafin wannan
Ko kuma kila a samu akasin shi kuma wani kila matan su yake so ya ba ilimi, mazan bai damu da su.
To shi ma haka nan kaga sai a ce kuma matan shi ya keɓe su, su kaɗai ya damu da su, ya bar ɗiyan maza su ma bai damu da su ba, ai su maza ne, don haka a bar su.
Ma'ana ya keɓe wani ɓangare.
To ka gani bai kamata ba, tun da ko manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu cewa ɗiya mu haɗa su wajen yi musu adalci. Daɗa wannan adalci na ko mene ne za a yi ma yaran nan ya zama an yi shi daidai ɗiyan nan, kada a ce a bambanta mace ta hi namiji ko namiji ya hi mace. Tabbas akwai inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya muna magana cewa in ka ba yara mata biyu tarbiyya, ka kula da ilimin su, ka kula da suwa, in ka mutu za su zama sanadiyar shigar ka aljanna. To amma ba shi zai sa kuma ka ce ka watsar da wa'yanga sauran ɗiyan maza ba, ka riƙe wa'yannan ɗiyan mata. Wani lokaci za ka ga an aza ma yaro talla, tallar ta hi ƙarhin kai ne, abin da zai ɗauka ya tafi ya yi tallan nan bai yi mishi, amma saboda tunanin biɗa a samu kuɗin da za a yi lalurar rayuwa, haka za a ɗauke shi a aza mishi wannan talla ɗin ya ɗauka ya tafi. So in mun ka duba dai ɓangaren cin zarafi, gaskiyan magana yana da faɗi sosai, wanda sai dai mu ɗebi wasu 'yan ɓangarora haka kawai mu yi magana da su.
Tunda shi yasa aka ɗauki ɓangaren safara.
To ɓangaren safara, to kaga in mun ka duba nan ɓangaren safara ɗin nan, za mu gani ko nan cikin gida, kamar yadda ta yi magana, ana ɗiban yara a tura su garuruwa ko a tura su gidajen aikatau, har zuwa ga abin da ba a son ina faɗi.
Wanda za a yi
Sai dai a yi haƙuri, saboda gaskiya ce dole in faɗe ta. Na san na yi wani program wanda mutane suna ta ganin kamar cewa ban kyauta ba na hitar da wasu abubuwa. Ɗiya da aka ɗaukowa ana kawa makarantun islamiyya, makarantun allo. Mun sani karatun allo karatu ne wanda yake da kyau, kuma karatu ne na addini. Ba dan an hita zuwa yin wannan karatun ba, da ba mu samu ilimin ba yanzu. Saboda duk malaman da mun ka gani, mu kamo daga Shehu Dan Fodiyo ɗin, sun hita kamin Shehu Dan Fodiyo, duk wasu manyan malamai da an gare mu zaka ga sun hita sun bar gida, an tahi Bagada da karatu, an tahi Sudan, an tahi ina ne, duk an hita. To amma matsalar da yanzu muka fuskanta, uwaye sai su ɗebo ɗiya sai su kawo birni. In an kawo su, ba abinci, ba kuɗin sabulu, babu kuɗin mai, babu wani abin da za a sama yaro, ko da paracetamol ne, babu abin da za a kawo. Shi dai ya haihi ɗiyan, don haka wani ma ɗakin ya kaso ya sa wata amarya, sai ya kwaso su ya turo su.
To ni abin da idan na fahimce ki, ni a matsayina ni ma na almajiri, ganin nake duk wanda ya ɗauki 'ya'yan shi, ya ɗauke su ya kai su wani wuri da niyya, ai manzo Allah ya gama magana ko, dan su je su nemo karatu da kuma tarbiyya, kuma ya tanadi duk abin da ya kamata ya tanada, duba da kuma irin yanayin da ake ciki, ina ganin shi ya kai yaro almajirci. Amma wanda ya wani abu da ya kwaso yara kawai don dai ya gaji da su ko don bai iya, ina ganin ai ba almajirci ya
ya zo To amma ai kaga muna laɓawa da almajirancin cewa an turo shi makaranta. To mun turo, an ce an tura shi makaranta, amma an kasa bashi abin da ya kamata ya biɗi ilimi.
Kai kanka a ce tun safe har zuwa rana baka samu abin da ka ci ba, baka da wata hanyar samu ne, baka da wani tunani da zaka samu abin nan. Dole ne da zarar yunwan nan ta fara ɗiba ka, zaka ji wasu abubuwa sun dame ka. Mutum yana iya ya ɗauki abu in an aje shi. To an bar yaro ɗan shekara 4, ka ɗauka ka kai shi birni, ka aje shi, ka ce wai ka tura shi karatu. Malami, ku yi haƙuri malamai, ka ɗauko ɗa fiye da ɗari nawa ka kawo, ba ka da wani takamaiman list na ga adadin yaran, ga wurin da suka kwana, ga
tsare-tsare
dai da ya kamata a ce malami ko ma ɗa 1000 malami na iya ɗauka in yayi To musulunci ba abin da bai tsara wa mutane ba.
tsare. addinin musulunci
To sai mu ta ɗauka abubuwa muna gwama su da Islamu, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari kullum mu bambance wanga musulunci ne, wanga al'ada ce. To sai mu cunkushe su kawai, mun ɗauki ɗiya mun kai almajiranci su yi karatu. To wurin karatun kuma sai ka ga maimakon yaron ya tsaya ya karatu, yana da yunwa, babu wani karatu da zai gane. Dole yaro ya hita ya yi ta yawo, yaro ya yini bai samu abin da ya ci ba, an ci zarafin wannan yaron. Malamin bai da ƙarfin da zai ɗauki wa'annan ɗiyan gaba ɗaya da an ka turo mashi ya ciyar da su. To kaga maimakon ya anshi ɗiyan sai ya yi ma kai ne tsari. Yanzu misali, kullum ina ba da misali da makarantar Malam Kanoma. Malam Kanoma yana da tsarin da yaka ansan yara ne. In ya anshi ɗiyan ka, ko kai zaka kula da su. Don haka ɗiyan Malam Kanoma ba su bara, sai dai in abin da can ba a rasa ba, wannan na ra'ayin rayuwarsu. Amma dai duk ɗan da za a kawo ma malam ya san wurin zama ne, ya san inda yaka kwana. Yaro in zai yini ya kwana guda, ga na biyu sai an san baya nan. To wani yaron sai ya ɓace wajen wata 1, wata 2, malami bai ma san cewa yaron bai tare da shi ba, ba a gane shi ba, ba a san baya nan ba. Wani abu ya same shi can, wasu su ɗauke yaron nan a tahi ana ɓaɓɓalla jikin shi, ana tahiya ana safarar su, ana siyar da su. Wanda yanzu wa'annan matsalolin su ne muka fama da su. To in mun ka duba ta kowane ɓangare, za ka ga cewa gaskiya sai mun tsaya da tunaninmu da hankalinmu mu gano shin menene kalmar cin zarafi, ta yaya aka yin ta kuma.
Kuma to da mun sha'anin safara bullowa zama sanadiyar cin zarafi haka.
to taka
To da yake shirin yana da mintuna da aka ayyana mashi, bari in ji me Sadiya Yusuf za ta ƙara a cikin wannan tattaunawa.
To, assalamu alaikum. Ni wannan matsalar fa ina ganin ko ba wai laifin yara ba ne a tunanina, har da laifin iyaye. Me yasa na ce har da laifin iyaye? Yanzu ba kuɗi ko kuma ana fama da rashin talauci na abinci, abubuwa dai ƙauyuka haka. Idan ma za ka tura yarinyarka aikatau, kada ka tura ta wani gari nesa. A'a, bata nan cikin garin da kake, kana ganin me yarinyarka take yi, ya take, kana ganin ta. Ko da yaushe kana ganin halin da take ciki. Ka tura yarinyarka Abuja ko Kano ko Katsina, kana wani gari ka tura ta. Baka san halin da yarinyarka take ciki ba. Duk wata kawai mahaifiya ta yi zaune an turo mata kuɗi. Bata san ya yarinyar take ciki ba. Ya take, ta ci bata sha ba, ana ƙuntata mata, bata damu ba. To ni maganar da zan yi nan, iyaye ya kamata su ringa haƙuri ko da babu ɗin. A'a, ba wai ba za ka hana yaron ka ya je ya neman maka abu ba. In wasu ƙarfi ya ƙare, wasu ba sa iyawa. Tsaki ne, an tsufa, ƙarfi ya ƙare, amma dai ka bar yaron ka nan cikin gari da abun da yake. Akwai wata yarinya 13 years old gare ta, mahaifiyarta tura ta wurin aiki. To shine yarinyar ba ta taɓa zuwa makaranta ba, ita kuma irin 'yan yaran sun dawo makaranta, yaran da take aiki gidan tana ganin suna burge ta, suna karatu, ita kuma bata iya komai ba. Sai ta ce ma Hajiya da Allah tana son ita ma ta ma mai gidanta magana a sa ta makaranta. Da Hajiya ta faɗa ma mai gidanta, sai ya ce to shikenan, ba damuwa. Sai ya zo ya samu yarinya bayan Hajiya ta fita. Ya same ta ya ce, "Kina son in sa ki makaranta?" Ta ce mishi eh. 13 years old gare ta fa. Ta ce mishi 13.
Shekara 13.
Ta ce mishi eh. Sai ya ce, "To zan sa ki makaranta. Har ƙasar waje ma zan kai ki in kina so. Ai kin ga babban ɗana yana ƙasar waje." Ta ce mishi eh. Ya ce, "To har ƙasar waje zan kai ki. Amma sai in kin yarda na wani abu da ke." Ta ce, "Menene Daddy?" Wannan labarin fa da gaske ne. "Menene?" Dan Daddy da suke ce mishi har da ita ma. Ta koyi da yaran ke ce mishi. Ya ce mata ba komi ba ne, mimi yarinyar nan da ƙarshe ya zo yi amfani da ita, kuma sannan ta baya ya zo yi amfani da yarinya a shekara 13. Hajiya ta dawo gida ta ga yarinya ba ta da lafiya, ni aka je asibiti aka duba yarinya ba ta jin daɗi. Ciwo da ya ciwo, yarinya ba ta iya tashi. Da ƙarshe aka maida ma mahaifiyar yarinyar ta. To kaga waye ja wannan abu? Yawanci wani abu har da iyaye, ba wai na hana a tura yara neman aiki ba ana samun kuɗi. A'a, ka bar yaron ka cikin gari ya nema duk abin da zai nemo Sannan kuma almajiranci ni abun da nake tunani, ba haramun ba ne ko ga addini kamar yadda ka faɗa.
Ƙwarai da gaske. Ibada ne saboda neman ilimi amma da an kauce wani abu aka yi daban ba
ta faɗa, Yanzu za ka duba ka ga almajiran da ake turowa har mai shekara 3 akwai in kun duba. Mai shekara 3, to yaro in ma an ɗauke shi da kika yi magana mun ba wanda ya sani. Shikenan ku uwaye kuna canza wani a kawo muku kuɗi ko kuma yaro ka tura shi karatu. Malamin ma kila in ka kira shi wani na nan zai ce maka yi lafiya ƙalau. Bai sani ba yaron yana nan ko bai nan. Sai bayan kila watanni ko kuma menene yaro ya wani ma za ka ga bai da lafiya. Ya yi wata bai da lafiya yana kwance, malamin bai sani ba. Su kuma iyaye sun tura wai yara karatu ko neman kuɗi. Ni gaskiya ina ganin wannan abun ya dace a ce iyaye su ma su ringa nazari. Duk abun da zaka tura yaron kai neman maka kuɗi, to ka yi tunani fa mi gaba za ta haifa. Ba wai kuɗin da za a kawo maka ba. Shi ne maganganun da zan yi.
Madalla. Ana sauraron wannan tattaunawa ta musamman akan safarar yara ko safarar al'umma da ake yi daga wuri zuwa wuri, daga gari zuwa gari, ko daga ma ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen waje. Wa'inda daga ƙarshe akan samu matsaloli na cin zarafi. Kuma muna wannan tattaunawa ne haɗin gwiwa da wannan hukuma ta Gold City FM ƙarƙashin jagorancin Injiniya Mustapha Rabiu Bakura domin ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan wannan rana da aka ware ranar Lahadi mai zuwa 30 ga watan Yulin kowace shekara da akan ware domin tattauna irin wannan matsaloli. Shine wannan ƙungiya ta zam Konaka, wato gamayyar ƙungiyoyi da suka haɗu domin fafutukar wayar da kan al'umma domin a ga an daƙile irin waɗannan matsaloli. Bari kuma wurin Malama Hafsatu Rabi'u. Da yawa ana danganta duk irin waɗannan mutum ya yi sakaci ya ba da yaron shi ko kuma wanda yake yana da iko da shi a yi safarar shi daga wuri zuwa wuri ba tare da sanin takamaimai ba, wanda mafi yawanci ana ganin kamar rashi ne ko talauci ne yake sa wannan. Ban sani ba ko akwai wata shawara da kike tunanin ya kamata uwaye su sani akan idan mutum yana fama ko da akwai matsalar talauci, so ba wai wannan harkar wannan hanyar ɗaya ce ita ce za ta ma sanadin hita daga cikin talauci ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka yi tunani cikin unguwa kuma da za ka iya dubaru daban-daban wanda za ka iya ƙirƙirar wani ƙaramin kasuwanci wanda yaronka ko yarinyarka za ta iya a cikin unguwa ba tare da ka kai ta a wani wuri. Ban sani ba, na san kun yi ni sanin irin wannan ƙabli da ba'adin na zamantakewa da sanin inda za a kutsa a fita.
To, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Bashir ya ce, gaskiya cikin abubuwan da ke sa mutane na jefa kansu cikin safarar bil'adama akwai talauci. To amma kuma kullum in za ka yi abu ba farkon ba, ka duba ƙarshe me zai haifar. Mun riga mun tattauna kuma mutane sun fahimci cewa safarar bil'adama mafi yawanci al'ada ce ko ɗabi'a ce wadda ƙarshenta ba ta haifar da ɗa mai ido, ba ta ba da sakamako mai kyau. In ma dai a tauye ma yaro haƙƙin shi na makaranta ko kuma a tura shi ga wasu ɗabi'u waɗanda addini da al'ada da al'umma duk ba su yadda da shi ba. To duk wanda ya samu kanshi cikin irin wagga rayuwa wadda za a cewa ya rasa karatu ko ya samu kanshi cikin wani hali wanda addini, al'umma, al'ada ba su yadda da shi ba, to an san yana da wahala ya yi ƙarshe mai kyau. To ni shawara ta shine, na ɗai, uwaye in su yi ƙoƙari duk halin da sun ka shiga, to kar su yi nisa da yaransu. In sana'a ce, ke uwa ki zauna ke da ɗiya ku yi tunanin sana'ar da za ku yi cikin gida wanda bai hana mata karatu ba, bai hana mata tarbiyya ba, kuma za ku samu abun nan daidai gwargwado. Kina ganin ɗiyanki, kina kula da su, sannan ku samu abin da za ku rufa ma kanku asiri. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, lokaci ya canza, abubuwa sun canza. Fuel subsidy ɗin ga kawai da an ka cire, tallafin mai da an ka cire.
tallafin mai da aka Haka, matsalolin da suka biyo baya na rashin ƙarin Matsuwa.
ga matsaloli nan sun biyo baya. Ya kamata a ce mun shirya ma wanga matsalan kamin ma matsalan ya zo. Misali, tun daga haihuwar yaro, misali an sa shi primary school. Primary school ɗin nan ya kamata a ce curriculum ɗin nan, manhajan karatu ya ɗauki yara, yana da tsari wanda za a ce ko da yaro zai gama secondary school yana iya dogaro da kanshi. Misali, yaro an sa shi primary school, an sa harka ta koyon sana'a tun yana primary school. Ina iya tuna tun ina primary school na iya saƙa tuma ƙasa. Ina class 4 mun ka fara Saƙa tuma ƙasa. So to akwai abubuwa daban-daban. In muka duba ɓangaren makaranta ɗin, makaranta za ta iya tarbiyyantar da yaro akan sana'ar da zai tashi da shi. Gida kuma uwaye, lodi ya ma uwaye yawa, musamman uba. Shine tuwo, shine miya, shine rashin lafiya, shine kuɗin makaranta, kai yana yi har ƙarfin shi ya ƙare. Amma in an tarbiyyantar da yara akan cewa wagga rayuwa ba rayuwa bace ta a zo a zauna. Rayuwa ce ta a biɗa. Yaro ko da ya tashi, ya tashi ya ga uwayen shi na biɗa. Shi ma an aza shi akan wata sana'a daidai gwargwado ƙarfin shi, ba wanda ya fi ƙarfin shi ba. A'a, ɗinki ne, saƙa ne, sana'a ce ta cikin gida, kek ne, sana'o'i ga su nan daban-daban. Harkar noma ne, za ka ga wani magidanci shi kaɗai ya tai gona, amma ga yaran shi da ƙarfi suna bugun iska a banza a wohi. A je islamiyya, a je boko, a dawo a je ƙwallo. Wa ya ce yaro ɗan shekara 12 ko 13 ba iya zuwa da shi gona ya taimaki baban shi? As long, matuƙar dai ba zai hana shi samun ilimin da ya dace.
Ko kuma ba shi aikin da ya fi ƙarfin shi.
Ko kuma ba shi
ɗan yaya haki haka, ɗan ɗauko man hauyar can.
To, tun da ya tashi ya ga rayuwa ba rayuwa a zauna banza ba ce. Daga karatu sai biɗa abin da za a rufa ma kai asiri. Gaskiya. To saboda haka ni ina kiran, ina jawo hankalin uwaye, masu ruwa da tsaki, gwamnatota, lokaci ya wuce na a ƙyale yara su zauna haka nan ba su komi. To dama shi yaro yana cikin hazaƙa shi, in baka biɗan mishi aikin yi ba zai biɗan ma kanshi. Saboda haka mu
Kuma ba lalle ba ne ta zama to nagartacciya mai kyau.
Yawwa, mafi yawanci ma zaka ga ba ta ƙwarai ba ce. Muddin da ƙarfin da lafiya, alhamdulillah, masha Allah, yana da shi. Saboda haka dole duk mu duka mu taru mu canza ma kanmu rayuwar tsari. Ai ɗiya albarka ne misali. Inda za ka samu kana da ɗiya biyu ko uku, kai ko guda gare ka, ka aza shi bisa ga tsari, alhamdulillah zai zama taimako gare ka. Amma kai baka tunani Allah ya baka ɗiya, ka bar su sun ci ba su ci ba, sun sha ba su sha ba, wani irin halin rayuwa suke ciki, ya za ta kasance, duk baka sani ba. Ka yadda ka ɗauka ka ba wani wanda baka ma san tarbiyyar shi ba, baka san ma rayuwar shi ba. Safarar bil'adama ɗin ga yanzu abun baƙin ciki ya kai ma har mutane na saida sassan jikinsu. Ni na ga wa'azin da malami ya yi, ya ce uwaye sun ga yaro ya canza musu. Da bincike ya bincike sai suka fahimci wai ya saida ƙodar shi. Bayan ya saida ƙodar shi, da bincike ya bincike ya ce ba shi kaɗai ba ne, ɗiyan unguwansu su wurin bakwai ne, duk sun saida ƙodar su. Talauci ne, to banda talauci ma akwai rashin fahimtar illolin da za su biyo baya. Ka saida ƙodar ka guda, gudar tana nan ta gaji. In Allah bai mata ƙarfin ta ɗauke ka, ta riƙe ka ba, sai mutuwa.
Kuma abin da ka riƙa ya ƙare.
Abin da ka riƙa ya ƙare. Abin haushi ma ka ji ma kuɗin ma bai kai ya kawo ba. Ko kuɗin ya kai ya kawo, akwai abin da ya kai lafiya? Babu shi. Saboda haka gaskiya dama wata ɓanna ana ganin ta kamar ƙarama, to da an fara ta in ba a bari ba, da ai ba mu san wanga saida sassan jikin ba. To kuma yanzu wani da zaka gaya mishi ce maka zai yi babu. To gaskiya akwai. Gashi har malamai sun fara wa'azi. Sannan yara, shawarar abokansu ta yi musu, mafi yawanci shawarar abokansu ta yi musu shawarar uwayensu. Lokacin da uwaye za su ba su shawara, in abokansu sun aza musu pressure, zaka ga sun yi shawarar abokan nan tana tasiri kansu. Wane ya saida ƙodar shi, ai ni na sai na. Har fim an kai muna ganin kamar ba da gaske ba ne. An ce yaro ya saida ƙoda, ya sai waya, ya sai ma budurwa waya.
Subhanallah.
To ana ganin shi kamar fim, ashe in reality da gaske ma abun yana faruwa. To gaskiya abun da zan ce, da uwaye da masu ruwa da tsaki da gwamnati, lokaci ya kawo wanda tun yara suna ƙanana za a wanke musu ƙwaƙwalwarsu a biɗa hanyoyi daban-daban. Akwai hanyar makaranta ɗin, akwai hanyoyin koyar da sana'o'i, akwai hanyoyin gona, akwai hanyoyi da yawa da za su kawo arziki. Yaro in ya tashi, akwai wanda za ka ga yana da fasaha wajen sana'a hannu. In yarinya za ka ga wata da allura da zare tun tana gida, za ka ga tana ɗinki ko tana ɗan saƙa ko tana wani abu. Wani ma yaron tun yana ƙarami za ka ga yana da sha'awa ya ɗan shikka wani abu, ya samo ɗan gwangwa ya shikka wani abu. So akwai abubuwa da dama da uwaye za su duba, malaman makaranta za su duba, gwamnati za ta duba, a ba da ƙarfi ga koyon sana'o'i don mu samu al'umma ta gari. Yaro ko da zai tashi yanzu wagga safarar Ai ba ka kai ta wata ƙasa ba ta tasiri, saboda ko da yaro zai tashi, ya tashi ya san abin da zai yi. To, a taƙaice dai maganar da zan yi shine dai uwaye da malamai da masu ruwa da tsaki da gwamnatota, lokaci ya zo da za mu hankalta, mu biɗi sana'o'i, mu biɗi hanyoyin da za mu kawo ma kanmu arziki da abin rufin asiri, wanda duk wata matsala ta talauci, duk wata matsala da talauci za ta haifar, za mu kawar da shi, musamman wanga safaran bil'adama ɗin.
Haka. To, Malama Hafsatu Rabi'u Hoda Fama, bari mu koma wurin nan Amira mu ji, akwai magana da ta yi da take da matuƙar muhimmanci, wadda kuma tana iya zama sanadiyar tasirin yara su ta ƙoƙarin yin abubuwan da bai kamata ba, ko kuma ƙila har su sa a yi safarar su da kansu, har a zo ana ba da sanarwar cewa ai yaro kaza ya ɓace, tun da ya tafi ba a ga inda yake ba. Wala Allah kuma ƙila ya bi shawarar abokanai ne. Wace irin shawara ce za ku ba iyaye domin ganin cewa maganganunsu sun fi tasiri bisa ga maganganun abokanansu da suke mu'amala da su? Saboda ba lalle ba ne ya kasance duka yaran da suke mu'amala da su yara ne na gari ko kuma suna ba su shawarwari na gari. Wanda dabaru ne kuke ganin cewa ya kamata uwaye su kula sosai ko kuma su ɗauka domin tabbatar da cewa duk abin da suka ɗora yaransu a kai kan shi za su kasance, ba tare da suna bari yara suna ko abokanai suna shigo musu da wani abu a cikin gida ba?
Abin da zan yi magana kan shi shine, farko nan arewacin Najeriya mun ɗauki wata ɗabi'a ta kunya.
Haka.
Za ka ga kai ka haihi ɗan ɗanka na farko ko ɗiyar farko, sai a ce ko sunanta ba a faɗi, ba ka jawo ta ga jikinka, babu ruwanka da shi. Can da har na uku uwaye ba su damu da shi ba.
Babu
Babu ruwan uwaye da shi. To na san waɗannan abubuwan yanzu sun ɗan ragu, amma har yanzu akwai wannan ɗabi'a na ɗan ɗan farko shi kunya ta aka ji. To abin da ya kamata tun daga farko uwaye su mai da ɗiyansu abokansu, wani lokaci su mai da su ƙannansu, wani lokaci su mai da su jikoki, wani lokaci su zama ɗiya.
Haka.
In ka zama kana hulɗa da ɗiyanka ta waɗanga ɓangarorin, sannan ka ba su cikakkar dama na duk wata matsala tun suna ƙanana, baka yadda su tunkari kowa ba, kai su tunkare ka da ita. To in ya zan ba su, babu ɓoyo tsakanin kai da ɗiyanka.
Haka.
Ba ka nuna musu cewa a'a, ko in sun kai maganar da ka ga kuskure ne, maimakon ka bushe musu da dariya ko ka nuna gashi gashi kai da Allah ne. A'a, nuna musu abin cikin natsuwa, za su fahimta. In sun ka san baka ƙwace su kai in sun yi abubuwa, to babu yanda za a yi yaro ya ƙi faɗa maka sirri ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma in ka zama kai dole uba ne, soja ne, da ka shigo yaro su kowa ya kama kai ne, da uwaye da ɗiyan, kowa ya ta gudu.
In ba hankali
To sai a to dan dai a san wai shi oga ne, shi babba ne ya zo. To in ya ce haka nan za a yi rayuwa, to dole ne ɗiyan shi za su zama ba wai ƙoda guda ba, kai duk wani ɓangare na jikinsu sai sun siyar da shi ba tare da ya sani.
Daga ƙarshe kuma sai ya dawo yana kuka.
Ya dawo yana kuka saboda bai jawo yaran ga jikin shi ba, bai nuna masu cewa shi adda su ba, ba abokai ba. Ni adda ku, nau ne ku ɗin. Don haka ni adda lalura ku, ni adda matsalar ku. Sannan kuma abin da za a duba wa dole wa uwayen nan su daure su biɗa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka ɗiyan nan, ba wai ya baka ba ne don ka tai ka kwanta ko kai ta alfaharin ɗiya na kaza. Dole sai fa ka wahala. Kahin ko da annabi an ka ci ya ce zai yi alfahari da yawan al'umma tai, al'umma ƙwarai ya ka faɗi, ba wai tarkacen shara ba. To maimakon kai ta haihuwar ɗiyan ka kasa kula da tarbiyyarsu, ka kasa yi musu mikidarin da ma ƙarshen ta su jefa ka wuta, sai ka yi su.
Tunda abin da Kowa da kalar project ɗin da yake.
ba wai shi alfaharin ba. Kowa da irin da Allah zai iya yi
abin maka. Al'umma yara nagartattu, to ka ba da taka gudunmawa.
Shikenan.
Ko ka mutu da wuri ba matsala,
ba ka da matsala, saboda kullum su yaran nan sun kai abin ƙwarai, abin da za a cewa Allah ya ji kan uwayenka.
Ka ba da ilimi da tarbiyya.
To dole ne uwaye su ja ɗiyansu ga jiki don Allah. Matsalolin ɗiya mun san cewa ana cikin yanayi yanzu, tabbas ana cikin yanayi. To amma kuma in mun ka yadda da maganar da Allah ya ce duk wanda ya dogara gare sai ya mai mahita, to kai kuma ka yadda da cewa waɗanga ɗiyan da Allah ya ba, ya san zan iya kula da su, da ban iya kula da su bai ba. Tunda tun farko Roƙon shi za ka ya baka na ƙwarai. To ya ɗuro maka ɗiyan sun kai yawa, sai ka koma ka roƙe shi da kai da ɗiyan nan, kamar yadda malama ta ce, akwai sana'o'i da za ku zauna cikin gida ku yi, musamman ɗiya mata. Kana zaune da su cikin ƙaramin kamfanin ku, na ɗaya ɗiyan nan na tare da kai, ya ba su haɗu da abokan banza ba. Na biyu, ɗiyan nan ba ki tunanin musamman ɗiya mace ta hita yanzu ina ta shiga, wurin wa take, yanzu mi ta kai, ba ki da wannan tunanin. To abun ya wuce ma yanzu ga ɗiyan mata ko ɗiyan maza sun kai ta, dole ne yanzu akwai tashin hankali, tunda inda ana cewa ana ma ɗiyan mata fyaɗe, to yanzu mazan ma yi musu akai. To kaga in kuna da sana'ar da kuka yi wadda ko da yaushe ɗiyanka na tare da kai, da ke uwar da uban duk ɗiyan na nan tare da ku, ba ku da wannan tunanin. Sannan kullum ku ne masu jirkita ɗiyan naku, kuna nuna musu. To in kun ka saki soyayya wadda musulunci ya ce ku yi ma ɗiyanku tun farko, kun ka kasa ta, to dole ne wa ɗiyan nan a samu matsala gare su. Amma ku ja ɗiyan nan ga jikinku.
To, wannan sako muna kyautata zaton cewa ya isa. Wani malami ne da ya yi bayani, ya yi bayani, sai ce a fahimce mu. To muna kyautata zaton cewa ana fahimtar tattaunawa da muke. Malama Sadiya Yusuf, me zaki kara cikin minti 1 kamun mu ba masu sauraron mu dama ta ko da kaɗan ne mu ji tasu gudunmawa a cikin wannan shirin?
Ni dai har yanzu shawarar da zan bada akan iyaye ne. Idan yarinya gare ki mace karama, kina son ta nemo miki kuɗi ne, kafin kila ta girma ta nemo miki kuɗi, za ki ga abin akwai time zai ɗauka. In yarinya ta dawo boko, ta dawo islamiyya, ko ƙarfe 5 ne za ta aza gala ƙofar gida, kina ganin yarinya ki inda take. Ni babban baƙin ciki na abin da ke damuna, ka tura yaron ka wani gari neman kuɗi. Yarinya 13 years ko 10 years, har 10 years ana turawa neman kuɗi, a ce ta je ta yi reno, kuma duk bai dace ba. Yarinya kan tana gala ƙofar gida kana ganin ta, ka san ƙarfe nawa ta dawo, kuma sannan duk ana ganin ta abin da take yi.
Kwarai da gaske. Wannan
Kuma bayan haka akwai ɗinki, ana neman, ana koyan ɗinki. Yarinya za ta koyi ɗinki tun tana karama, ta girma ta iya saƙa Ga sana'o'i nan wanda yarinya ka za ta yi mata neman maka kuɗi.
Ga saƙa, har injinin saƙa akai na zamani sosai.
In ma talla abincin ne, yarinya ka ta fita gida kamar ƙarfe 8, lokacin da kowa ya fito, ta dawo ƙarfe 5 ko ƙarfe 4. To ka san dai duk abun da dai ba abun da za ta ji insha Allah ta yi wanda bai dace ba.
Haka.
In ma neman kuɗi kake so, ya fi da ka ringa tura yara ƙasashe suna neman kuɗi suna kawo. Iyaye ya kamata ku tuna Allah fa ya ba ku amanar yaran nan, kuma sannan in ba duniya akwai lahira. Duk abin da yaron ka ya je ya baka ma sani ba, sai Allah ya tambaye ka.
Kwarai ko da gaske. Ka yi abin da ya kamata, ka sauke nauyi.
Abin da zan yi magana.
To madalla. Shirin tattaunawa ta musamman ce akan safara al'umma da akan yi a cikin al'umma, kuma wannan tattaunawa ne muna yin ta kamar na ranar Lahadi da za a yi bikin wannan ko kuma duba wannan rana domin ci gaba da wayar da kan al'umma. Masu sauraro, lokaci ne da za ku kira domin ku ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri, 08084176761, 08084176761. Assalamu alaikum. 080. To. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina gajiya, da wa muke magana?
Barka ƙoƙari, barka da aiki, barka da safiya.
Barka da fama, barka da naka ƙoƙari.
Waɗanda haziƙan masu jawabi kuma muhimmin bayani.
Na.
Barka da zuwa.
Madalla, malamai suna sauraron ka.
Sunana Muktar Asibitin Shagari, mai magana da yawun ƙungiyar mabuga jihar Zamfara.
To Malam Muktar, barka da kasancewa da wannan shiri. Me gudunmawarka?
Waɗannan bayin Allah sun yi bayanai sosai, ko akan waɗannan bayan ya tsaya. To yana mai tabbata maka mutum ya kamata a ce ya kasu talatu.
Haka.
Domin ya san menene abin da an muhimmanci gare shi don ya bi shi.
Haka.
Domin abin tare a tsira tare.
Haka.
A nan dai muna kira ga al'umma, don Allah ya kamata idan waɗannan bayin Allah ko wannan maudu'i ya kamata a ɗauke da muhimmanci sosai.
Na'am.
Don lokacin da ake yi dai, don Allah mutane in dai ba wanda ya ga sallah ka zanna ka saurare shi. Domin abin da bai ilmantarwa kuma da karantarwa.
Haka.
Da fatan Ubangiji Allah ya saka mana alheri. Waɗanda ɗauki nauyin wannan shiri, Ubangiji Allah ya saka musu alheri. Wannan mai gidan gidan, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya sa a tashi lafiya. Magana Muktar Asibitin Shagari.
To Malam Muktar Asibitin Shagari, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka kira ka ba da cikin wannan tattaunawa da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Bashir, barka da aiki.
Barka ka dai almajiri, da wa muke magana?
Kuna magana da Bello mai shago ta Kace mai Zawiya Gusau.
Malam Bello mai shago ta Kace mai Zawiya Gusau, me gudunmawarka a cikin shirin?
To mun ji maudu'i kuma mun ji manyan baki sun yi jawabi, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya sa mu ɗau abin da suka
Amin ya rabbi, amin, amin.
Sai dai tambaya ta sai hakan ga zuwa ga manyan baki.
Na'am.
Su kawa gangami
Kwarai da gaske, kwarai, kwarai.
Ya tambaya ta gare su, Allah ya saka musu.
To kun ji tambaya ko?
Allah ya muna ƙarshen waɗannan matsaloli albarkacin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi. To muna godiya Malam Bello da wannan gudunmuwa taka. Kun ji tashi tambaya da yayi. Za mu dawo kan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkan ku da aiki.
Barkan mu ka dai, me sunan malamin?
Sunana shugaba Bello Dan Bauchi ne, ba kira an kara da
To shugaba, me gudunmuwa a cikin wannan shiri?
To alhamdulillah, gaskiya malamai sun yi bayanai masu kyau.
Haka.
Ma musamman malamai mata ɗin nan, gaskiya saboda Allah a ɓangaren iyali za ka gani yaya wasu mahaifan ma inda ɗan ɗansu namiji ke kwana ban sani ba, tare da kwana ake yi a yara da ke unguwa. Za ga wani yaron yana kwana gidan abokan shi, uban ma kanshi bai san wani adadin abokan shi ko bai san da suwa yake abokantaka ba. Suna da wani behaviors, wato wasu halaye wanda ba su da kyau, kaga za su gurɓata maka tarbiyyar ƴaƴa ko ɓangaren ƴaƴa mata su ma haka. Za a gani wanda za su riƙa abokantaka da su yawancin su wannan sun koma wasu kasuwanci suke a wajen samari. Wasu kamar yadda aka ce za su je su ce ba su da kaza ne da sauransu a taimake su, ko mahaifiyarsu ba ta lafiya, wani nan gurin lalace tarbiyya suke zuwa.
Sosai, sosai.
To muna tare da ku, ga sakatare Sardaunan Ƴan Kara Ma'ar Makaho.
Na'am.
Kuma zai tofa albarkacin baki.
To masha Allah, to ya tofa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa. Ni ne sakatare Ma'ar Makaho Sardaunan Ƴan Kara.
To Malam Ma'aruf, me gudunmawarka a cikin shirin?
To, madalla. Ana magana ne game da tarbiyya.
Na'am.
Game da yadda iyaye za su kula da 'ya'yansu.
Haka, saboda kauce ma matsalar safara da ake yi na yara da mutane zuwa wasu wurare.
Kwarai kuwa, to ita tarbiyya dama ga iyaye take. Matuƙar za a ce iyaye sun tarbiyyar da 'ya'yansu, to dama haka ake so. Kuma tarbiyyar nan ba ta iyaye ba ce ba kawai.
Haka, ta al'umma ce.
Hatta maƙota waɗanda ke kurkusa su ma ya kamata a ce sun sa hannu wajen wannan tarbiyyar.
Wanda Bahaushe yana cewa ɗa na kowa ne.
Kai kuma uba wanda za a tarbiyyar da ɗan ɗanka, kada ka ce ka yi ma wanda ke da tarbiyya, wanda zai tarbiyyar da ɗanka wata magana wadda ba ta dace ba.
Kwarai ko.
Ka ɗauka ɗan shi ɗanka ne saboda maƙotaka da ake tare da ita.
Duk yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara gurɓata mu'amalar tarbiyya.
Yawwa, to saboda haka shi yasa Tarbiyyar nan lallai sai an tashi tsaye a kanta tsakanin iyaye da sauran al'umma baki ɗaya a samu a tarbiyya domin a samu zama lafiya.
Kowa ya mai da ɗa nai ɗan shi ne.
Su kuma kansu yaran gane cewa ai tarbiyyar nan ita ake buƙata, kuma tarbiyyar nan kuma ya kamata a ce an yi ta tun daga gida.
Haka.
Yawwa, saboda haka albarkacin baki na da zan faɗi kenan. Assalamu alaikum, mai magana sakatare Ma'aruf Makaho Sardaunan Ƴan Kara.
To malam sakatare Ma'aruf, muna godiya kwarai da gaske da wannan gudunmawa taka.
Madalla, madalla, madalla.
To madalla. To madalla. Muna ci gaba da wannan tattaunawa ne daga wannan tasha ta Gold City FM, inda muke tattaunawa akan matsalar safarar al'umma da ake yi, wadda daga bisani kuma matsaloli na cin zarafi sukan biyo baya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka ku da safiya, barka ku da aiki.
Barkan mu ka dai, me gudunmawarki a cikin wannan shiri kuma da wa muke magana? Malama Hauwa'u Tudun Wada. Me gudunmawarki a cikin wannan tattaunawa?
Muna ma manyan baƙi barka da zuwa, kuma sun yi jawabai, Allah ya saka musu da alheri.
Haka.
Don gaskiya akwai wani abu da iyaye suke yi. Idan ɗiya sun musu laifi, wuce sun dawo su za su ga su masu nasiha. Sai ka ga sun nuna masu wani halin ko in kula ko kuma razanarwa wanda zai sa yaro ya tafi ya kwana wani wuri inda uba ko uwa duk ba su damu da wannan ba.
Kwarai.
Kuma bai kamata irin haka ba. Za ka ga akwai wanda na sani shi idan ɗa ya mai laifi, ita uwa tana ƙoƙarin ta gani ɗanta ya kwana tare da ita, amma shi uban burin shi in ya mace kalmar da ya san in ya haɗu da shi akwai matsala, don zai iya musu da ba shi ba ne.
Haka.
To wallahi sai da kama ya ɓara ko zai kwana masallaci ko sai ɗakin abokai ko wani shago haka nan zai je ya kwana. Kuma irin wannan ba ma ya kawo ɗaukar mutane safara a gidaje ba, ko isko kai suna amfani da irin wannan damar wajen cutar ɗiya. A zo a ta wahala duk ba a san me kenan ba, alhalin an zanna an yi nazari za a ga duk laifi ne. Muna kira ga uwaye don Allah mu ja ɗiya ga jiki. Mu ta addu'a Allah ya shirya mu domin kare kanmu daga faɗawa irin wannan.
Haka.
Saboda ba fata ake ba a ce yau an wayi gari ɗanka ƙara ko ma me ya same shi ka san Allah ya amshi abin shi, an je an kai shi, ka san inda aka kai shi, a ce saɓanin a ce an ɗauke shi baka sani ba raye yake ko mace, Allah masani.
Haka.
Amin ya rabbi.
Ya shirya ku, shirya raya muku, ya shirya shirin addinin musulunci, ya sa mu rayuwa albarka, ya kuma tsare mu a kowane lokaci, ya ci gaba da ba mu kariya da mu da ku. Muna manyan baƙi fata alheri, Allah ya mai da ku gida lafiya, muna godiya, fatan za ku tashi lafiya.
To Malama Hawwa'u, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa taki, kuma da wannan kira na Malama Hawwa'u za mu dakatar da kira da jin gudunmuwar masu sauraron mu a duba da lokaci. Malama Amina Musa, me ya fi ɗaukar hankalinki daga cikin shawarwarin nan da muka ji cikin minti 1, abin da ya fi ɗaukar hankali da kuma shawarar da za ki rufe da ita?
To, abin da ya fi ɗaukar hankali kusan kowane lokaci duk wanda ya yi magana wurin ga zai ba uwaye shawara.
Haka.
Yana da kyau uwaye mu mai da hankali ga kula da tarbiyyar yaranmu, saboda duk matsalolin daga cikin gidanmu ne suka faruwa.
Haka.
Baka ji wani wanda ya magana ba wanda ya fita daga ɓangaren uwaye.
Haka.
Don haka mu mu dage, mu uwaye, mu kula da nauyin da Allah ya aza muna, mu samu mu sauke, saboda sai ya tambaye mu ran tashin kiyama.
Haka.
Ran nan kuma babu wata dubara, babu wani ɓoyo. Sannan ba a tahiya a dawo. Don haka tun da yanzu ne ya kamata mu yi shiri.
Haka.
Mu sani cewa ɗiyan nan nauyi ne, amana ce Allah ya ba mu, kuma zai tambaye mu kanta.
Masha Allah, Malama Amina Musa Amira ta FOMWAN. Malama Sadiya Yusuf, me za ki rufe da shi?
To, ni dai har wa yau
Ki haɗa da abin da ya fi ɗaukar hankali da kuma taki shawara cikin sakan 60.
Sannan kuma shawarar da zan ba da ni ma kan iyaye su ringa jawo ɗiyansu ga jiki. Yanzu ma maganar iyaye mata.
Haka.
Yanzu zaka ga yarinya in ta fara menstruation, wata saboda iyayen nata ba su bari ta zauna ma kusa da su ko su yi wani labari, sai ta kama 'yan kame-kame tana zuwa wurin abokanai tana tambayar su ya za ta yi. Kamata a ce wannan time ɗin uwa ta ba ta all attention ɗinta gare
ta, ba ta kulawa da ya kamata, su mai da su abokanansu.
Gare ta. To sai dai ta je ta tambayi abokananta ta fara menstruation mene, ta tambayi abokanta, kuma abin da ya kamata uwa ya kamata mata wannan bayanan. Amma saboda iyayen ba su bari yaran su mata su zauna mata da su ko su ba su dama, har sai dai yarinya ta koma tana tambaya abokanai, kaga wannan bai dace ba. Wata ma idan ma aka ganta ta fara menstruation, abin da za a fara cewa namiji ya yi amfani da ita. To an ma yakka haka, to kaga idan kanwa ita ma ta fara ba zai ta faɗa ma iyayenta ba, saboda ta ji yadda aka ce ma yayarta maybe ta je wurin namiji ya amfani da ita, kuma ba shi ba ne. Yanzu zaka ga yarinya wata ta fara menstruation 13 years ta fara.
Haka.
To don haka ni da yanzu shawara ta ga iyaye, ringa jawo yaran ku mata jikin ku har da maza.
uwaye dai su kula dai
Shi ne shawara ta.
Wannan shawara ce mai kyau, kada su sa ma yara tunanin cewa a'a, baba baba ne kuma mama mama ce, kawai aikin su su ci da mu su ba mu ilimi. Amma shawara ma al'amuran yau da kullum su sa ma ransu cewa dole dole gare su, su uwayen yaran za su ji. To, Malama Hafsa, a cikin maganganun da akwai wanda ya ba da shawarar cewa su ɗaiɗaiku akwai irin rawar da ya kamata su taka in suka ga matsala za su iya magana ko za su iya kai rahoto yadda ya kamata. Ina so ki sa cikin naɗi wadda za ki cikin minti 1.
To, kaman wannan ranar da za mu celebration ko commemoration. To, mun biɗi NAPTIP. To sai mun ka fahimci cewa NAPTIP ba su fara aiki ba, amma sun zo sun buɗe office ba su natsu ba tukun. To na san ba da daɗewa ba, insha Allah. NAPTIP hukuma ce ta gwamnatin tarayya wadda akwai ta kowace jiha, wadda su aikin su kacokan kula da irin wa'anga abubuwa.
Alhakinsu ne.
Alhakinsu ne na su ga cewa an kawo ƙarshen wanga safarar bil'adama ɗin. To ina ba mutane shawara, na san in sun zo sun kama aiki gadan-gadan za su faɗi inda office ɗinsu yake, za su wayar ma mutane kai akan ga abin da suke yi da sauransu. So duk cikin al'umma wanda duk ya ga irin haka ta faru, to ya san da sanin cewa akwai NAPTIP. Su za su kula da irin wa'anga matsalolin. Sannan kuma duk ƙungiyoyi ɗaiɗaiku masu zaman kansu, ko da ba wannan harkar safarar suke yi ba, in dai irin waga matsala ta faru an kai musu magana, to insha Allahu za su guide, za su gwada ma mutane ga hanyoyin da za a bi don a kawar da shi wanga safarar al'umma ɗin. Magana ta ƙarshe, uwaye ku san abokan ɗiyanku. Ku san abokan ɗiyanku. An yi ta magana akan tarbiyya daban-daban, to abin da zan ƙara shine uwaye su ƙara jajircewa su san wasu wane ne abokan ɗiyansu.
Haka. To madalla, Malama Hafsatu Rabiu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tattaunawa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Malama Sadiya Yusuf, muna godiya da wannan tattaunawa. Malama Amina Musa Amira, muna godiya. Kamar
Masha Allah. Dama abin da naka so in ɗan ƙara mata dan cikin wannan maganar da ya yi na cewa in Abin sun ka hango shi ana iya biɗan mutane, i ƙwarai za a iya biɗan mu. Saboda tare da muwa akwai ƙungiyar lauyoyi, akwai alƙalai, akwai duk dai wani wanda yake da haƙƙi.
Ki ce akwai 'yan jarida ba?
Akwai 'yan jarida su ke nan ƙwarai da gaske akwai su waɗannan mutanen. In an ka same su, to duk wanda an ka sama daga ciki ana iya a sanar da shi ga halin da aka faruwa. Na san insha Allahu rabbi za a taru a kai ƙarshen wannan matsala.
To Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkanin waɗanda suka muke tare da su a kan wannan fafutuka, su Malama Kwamna Shafa'atu Labbu da Malama Hawa'u Aliyu da waɗanda kuka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki da muke tare da su na wanda suka taimaka domin samun nasarar wannan shiri, Zainab Bashir da Saratu da Sa'adatu, da kuma taimakawar Mansur Dauran mai kula da sashen kasuwanci na wannan gida, da Suleiman Lauli Gusu mai kula da sashen shirye-shirye na wannan gida, da kuma shi jagoran wannan gidan, Injiniya Mustapha Rabi'u Bakura, da wannan cikakkar dama da ya bamu domin a zo a yi wannan tattaunawa. Sai kuma kamfanonin da muke da su cikin wannan gwagwarmaya da ƙoƙarin wayar da kan al'umma, kafofin yada labarai ko da sadarwa na zamani da suke ƙarƙashin su Mai Biredi TV, Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, muna godiya ƙwarai da gaske, da Malam Basan, Malam Shu'aibu ko Yusuf Malam Yusuf Sani da yake da Basan TV, muna godiya ƙwarai da gaske da dukkanin irin gudunmuwar da kuke bayarwa.
Yusuf. Sani.
Wanda a cikin wannan mako kamar ma wannan tattauna, wannan tawaga ta ziyarci Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, inda aka tattauna kuma aka ƙara sanar da shi kuma ya ba da shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Jiya wannan tawaga tana wurin Shehin Malami Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanuma, da shi ma aka tattauna da shi kuma ya ƙara ba da shawarwari da ƙara ƙarfafawa. Yau muna wannan gidan Lagos City FM da muka gabatar da wannan tattaunawa. To, a madadin kowa da kowa, Bashir Kabiru Ahmad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.